Ta koma can sashe ɗaya na ɗakin ta zauna, ta gaishe shi cikin ladabi. Ya amsa mata, sa'an nan ya soma mata tambayoyi game da yadda ake kula da Suhaima. Amsar da ta bashi ta masa daɗi sosai, sai ya ji ya ƙara natsuwa da asibitin da kuma likitar kanta da ke duba ta. Mama Rahama ta yi murmushi. Yanzu ma fushi take saboda likitar bata zo ba yau, tana hutu. Bata ga Amatu ɗiyar matar ba ƙawarta. Ta ƙi ta ci abinci yallaɓai. Waiwayawa ya yi ya dubi Suhaima, duk sai ta langwaɓe. Ya miƙa hannu ya amshi abincin wajen Mama Rahama. Ya dubi Suhaima ya tsatsare ta da idanu. Sa'an nan ya ce, "Oya, gyara ki karɓi abinci." Babu musu ta aje duk abin da hannunta yake a kai, ta tattara hankalinta ga abincin. Ya ɗiba ya soma bata a baki, tana karɓa. Daga ɓangaren Bilkisu kuwa, ranar ta tashi kamar sauran ranakun hutu a wajenta. Takan sake a gida saboda ta san ba ta da aiki. Haka nan ba kasafai ta fiye fita ba. To yau ɗin ma hakan ne, suna ta sabgoginsu da yaran. Sai dai babu jimawa Nabila ta yi kiranta, wanda kiran nata ya sa dole ta fita kenan. Mamarta ba ta jin daɗi. Ta san kuwa idan ba ta yakice ta je cikin ranakun hutun ba, ba za ta samu fitar ba. Don babu inda take sake fita yawanci idan ta dawo daga aiki, to tana gida. A yadda suke da Nabila kuma bai kamata ba, shaƙuwarsu ta fi gaban hakan. Don hakan bayan ta gama duk wasu ayyukan gida da take wa Ummi a duk lokutan da take free, sai ta shiga banɗaki ta yi wanka. Kanan ta tsaya gaban madubinta ta yi shiri mai kyau cikin kayan da duk suka amshe ta, suka fidda ainihin gayunta da ya riga ya bi jikinta, ya zame mata jiki. Tun tana shiryawa ta lura Amatu ta kasa sukuni. Sarai ta san me ke damunta. So take ta ce za ta bi ta. Hakan ya sanya ta haɗa ranta, ita ma tsam, babu wasa. Har ta gama shiryawa ta yi wa Ummi sallama ta fice. Ta samu jikin mamar nata da sauƙi. Ta zauna cikinsu suka taɓa hira. Ba ta kashe awa ɗaya ba, ta yi wa Nabilan sallama ta ce za ta wuce. Amma ko da zuwa jibi idan ta tashi daga aiki, za ta sake biyowa ta ga jikin nata. A hanya har ta ɗauki hanyar gida, sai kuma Suhaima ta faɗo mata a rai. Haka nan ta ji tana da sha'awar shiga asibitin, ko don ta duba ta, ko da ita kaɗai ce cikin marasa lafiyanta. Don haka sai ta sauya akalar motarta zuwa asibitin. Cikin zuciyarta tana addu'ar Allah ya sa Dr. Adam baya nan. Tana tsaka da fakin, wayarta ta ɗauki ruri. Namba ɗin Sadiq ce, ba ta ɗaga ba sai da ta gama daidaita fakin ɗin nata. Sannan ta sanya hannu ta ɗauka, tana dab da tsinkewa tana yin sallama. Idanunsa ya lumshe yana jin sautin muryarta har tsakiyar zuciyarsa. Kanan ya buɗe su yana amsa mata sallamar. "Na yi miki zuwan bazata, kuma sai na daki gurbi, ba kya nan." Cikin mamakin yadda aka yi ya samu adires ɗinta ta ce, "Kana nufin gidanmu?" Kai ya gyaɗa, "Yes, kina mamaki ne?" Kanta ta mirginar, murmushi na ƙwace mata. Wani irin ƙwaƙƙwafi ne da Sadiq ke da shi haka? Anya shi ɗin ba lauya ba ne ko ɗan jarida ba? Kafin ta ce komai ya sake magana. "A yi min afuwa, so na yi na mamaye ki, sai kuma gashi hakan bai samu ba. Akwai wani batu mai mahimmanci da nake so mu tattauna ne a kai. Idan babu damuwa, a sake bani lokaci, sai na zo mu gana. Amma alfarma nake nema, kar a lula ni da yawa zuwa wasu kwanakin. Kin ga ni ɗin matafiyi ne kuma baƙo. A kan hanya nake. Kwanaki kaɗan suka rage min na tattara na bar muku ƙasarku." Murmushi ya sake kubce mata, saboda yadda ya yi maganar kamar mai neman agaji. Idan ba gobe ko jibi ba, ba ta da wani isasshen lokaci. Ƙasarsu dai, mu tamu ƙasar Nijeriya take. Babu damuwa, kana iya samu na jibi a gida insha Allahu. Godiya nake ƙwarai da gaske. Daga haka suka yi sallama ta kashe wayar. Tana fitowa daga motar, ta kulle ta, Kanan ta nufi ainihin cikin ginin asibitin. Cikin takunta da ke nuna zallar aji, kamun kai da isa ta cikakkiyar mace. Ba ta nufi ofis ɗinta ba don ba ta tunanin ma za ta shiga, tunda ba aiki ne ya kawo ta ba. Kai tsaye ta doshi sashin da ɗakin Suhaima take. Haka nan ta ji wani mummunan faɗuwar gaba sanda ta ɗora hannunta saman ƙofar da niyyar buɗewa. Sai ta tsaya cak, tana mamakin yadda bugun zuciyarta ya ƙara gudu. Ta ja numfashi sosai cikin huhunta, ta sauke nannauyar ajiyar zuciya. Ta buɗe idanunta da ke lumshe, kanan ta tura ƙofar ɗakin a hankali, kamar ɓarawon da ke shirin shiga wani gida yin sata, inda ba shi da buƙatar a kama shi. Kaɗan ƙofar ta buɗe, amma tana iya hango wani sashe daga ɗakin. A hankali ta soma zagayawa da idanuwanta cikin ɗakin. Mama Rahama da ke zaune gefe ɗaya, idanunta ga bango. Da alama plasma ɗin da ke kafe take aiki, ta tattara hankalinta a kanta. Sai Suhaima da ke zaune gefen gado ta zuro ƙafafunta ƙasa, tana tauna a hankali. Da alama ba ta son cin duk abin da take ci ɗin. A hankali idanun nata suka sauka kyakkyawar fuskar shin nan babu yabo ba fallasa. Ya tsare ɗiyar tashi da kyawawan idanun shi masu cike da wani irin sirri da ƙwarjini na musamman. Fuskar shi babu yabo ba fallasa. Sai dai ga duk wanda ya san shi, zai iya cewa a hakan a sake fuskar shi take. Duban shi ta yi na sakanni 5 tak, ta ji bugun zuciyarta ya sake dawowa. Idan idanunta suna gane mata daidai, wannan business cartoon ɗin ne wanda hotunansa da labarinsa ya zagaye kowane lungu da saƙo na duniya. Sai dai a yau tana ganin abu mafi mamaki wanda bata. Ta doshi ƙofar ofis ɗinta, ta buɗe, kanan ta shige zuwa ciki. Tana jin ta cikin wani yanayi bata tantance wane iri ba ne. Wane irin abu ne haka, Bilkisu? Me yake damun ki haka? Daga ganin mutum sai ki birkice? Wala Allah ma babu wata kama da suke. Idanuwanki ke nuna miki haka. Meye haɗin su da za su yi kama? Kanta ta yi wa faɗa sosai. Ita kanta sai ta ji haushin kanta da kanta. Ta miƙe ta tsaya gaban ɗan madaidaicin madubin da ke ofis ɗin. Ta gyara rolling ɗinta ya zauna sosai. Kanan ta ɗauki jakarta ta fice daga ofis ɗin. Bayan ta rufe shi, ta sake durfafar ɗakin karo na biyu. A hankali ta sake turawa kamar ɗazun. Sai dai a yanzu Mama Rahama ce kawai da Suhaiman zaune. Ta yi sallama a nutse cikin sassanyen muryarta. Cikin zumuɗi Suhaima ke kallonta, bakinta har kunne. Oyoyo Mommy, ina Amatuna? Murmushi ta yi cikin tsantsar ƙarfin hali, saboda ƙamshin turaren da take ji cikin ɗakin. Ƙamshi ne da ya kama ƙwaƙwalwa da zuciya gaba ɗaya. Ƙamshi ne da ya zauna daram tunaninta tsawon shekaru 7. Irin ƙamshin da ta sani jikin mutum ɗaya, kuma tsawon shekarun ba ta sake jin ƙamshin jikin wani mutum na daban ba bayan shi, sai a yau, daidai wannan lokacin, sa'an nan cikin ɗakin asibitin. Wanda ba kowa a ɗakin face Suhaima da Mama Rahama. Don haka ta maida hankalinta kan Suhaiman tana cire dukkan wani tunani da ya bijiro mata. Cikin kulawa take dudduba ta, bayan ta tabbatar da cewa komai yana tafiya daidai. Daidai lokacin da ta gama duba ta, ta saƙala jakarta. Wayarta da ke riƙe a ɗayan hannunta ta ɗauki tsuwa. Da ta duba sai ta ga sunan Anty Zuhuriyya. Babu jinkiri ta ɗaga. Magana suka yi ta mintuna 2 sannan ta kashe, ta dubi Mama Rahama. Zan wuce Mama, sai jibi idan Allah ya kai mu. An kira ni daga gida ne na yi baƙi.
Babu komai likita, ke dai sannunki da ƙoƙari. Ƙarasawa ta yi gaban gadon Suhaima, wadda tunda ta ga babu Amatu, sannan Bilkisun na maganar tafiya ta yi kicin-kicin. Murmushi ta yi tana shafa kanta. Na so na daɗe kin ji baby Suhaima, amma jibi da wurwuri zan zo kin ji? Amatu za ta zo? Sai ta ɗan yi jim, ba ta son mata alƙawari kuma ba ta cika ba. To amma yarinyar ta damu da su Amatun da yawa. Za ta yi ƙoƙari a kawo su. Idan hakan bai samu ba, jibi za ta ƙoƙarta ta taho mata da ita. Idan na samu dama za ki gan su. Idan ban samu ba, ki yi haƙuri kin ji ɗiyata? Jibi insha Allahu zan zo miki da ita. Sai ta gyaɗa kai a sanyaye, har hakan ya sanya Bilkisun ta ji babu daɗi. Yarinyar ta kafe ta da ido, tana ci gaba da kallonta. Kana a hankali ta buɗe baki ta ce, "Ki ce to ina gaishe ta." Kai ta jinjina tana fidda murmushin zallar wayo irin na Suhaima. Kamar ma wayonta ya fi shekarunta yawa. Za ta ji. Ta sunkuya ta yi kissing ɗin goshinta. Daidai lokacin da ya turo ƙofar toilet ɗin ya fito. Hannunsa riƙe da handkerchief guda shida na Suhaima da ya tsaya wankewa tun ɗazu. Wanda Mama Rahama ta yi ta yi ya bari ta wanke, amma ya ce ta bar shi zai yi da kansa. Ya ga sanda aka gama kissing ɗin Suhaima aka juya. Ya ga gefen fuskar matar, sai dai bai samu ganin fuskar gaba ɗaya ba. Wani mummunan faɗuwar gaba ya ji ya ziyarce shi, wanda bai san dalili ba. Kamar wanda aka manne idanuwan shi a kanta, haka ya zuba ma bayanta idanu, saboda ba shi da ikon ganin fuskarta. Har ta fice daga ɗakin cikin nutsatstsen takunta. Haka nan cikin jikinsa yake jin. Sam bai san ya bi ta da kallo ba, haka nan bai san ya ci gaba da kallon hanyar da ta bi ta wuce ba, duk da ta ɓace wa ganinsa. Sai da Mama Rahama ta yi gyaran murya, wadda duka nauyi ya cika ta, ganin yadda yake bin hanyar da kallo. Haka nan Suhaima na ta masa magana, amma sai bai ji abin da take faɗa ba. Sashen da Mama Rahama take ya kalla. Kanta na duban ƙasa ta ce, "Ita ce likitar Suhaima. Ita ce wadda take magana a kanta ɗazun. Ita da yaranta take fushi saboda rashin zuwansu." Kai kawai ya gyaɗa. Sannan ya taka a hankali zuwa gefen gadon Suhaima ya zauna. Yana jin wani mutuwar jiki da kasala. Hakanan giftawarta ta kasa barin idanunsa. Sai ya sanya hannun Suhaima cikin nashi yana dubanta, tare da tambayarta me take cewa? Washegari ba ta samu kai su ba. Hakan ya sanya ta yi niyyar tafiya da Amatun gobe idan Allah ya kai mu. Tunda ta idar da sallar asuba take saman abin sallarta. Hakanan baccin da takan samu ta koma ya ƙaurace wa idanunta. Saɓanin da da takan koma ta rintsa ko da na minti 30 ne zuwa awa ɗaya kafin ta shirya. Ya danganta da yanayin sammakon da za ta yi. Saɓanin da, yau ɗin ko kaɗan ba ta jin barcin, sai azabar mutuwar jiki, gami da kasala da suka lulluɓe ta. Lokaci-lokaci takan ji fargaba da faɗuwar gaba. Hakan ya sanya ta ta ƙara yawa da tsawon azkar ɗin da takan yi duk safiya. Ƙarfe 7 ta tashi Amatu ta yi mata wanka, sannan ita ma ta shiga ta yi nata wankan. Bayan ta fito ta shirya su duka, ita da Amatu. Dukkaninsu cikin African abaya, wadda aka yi musu ɗinki iri ɗaya sak, komai da komai. Tun wani zuwa da Anty Zuhuriyya ta yi Nijeriya ta yi musu tsarabarta. Duka matan har ita kanta. A falo suka samu Anty Zuhuriyya. Abid ya tada ta, yunwa yake ji. Ta dube su tana murmushi. Yau wace rana ba a yi mana gori ba, ba mu roƙa ba za a asibiti da mu. Murmushi Bilkisu ta yi, don har yanzu ba ta jin ta daidai. Ƙawa ta yi marar lafiya a asibitin. Su suka sa suka uzura min zan je da ita. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.